A yanzu yanzu rahotanni daga cikin gidan ƙasar Masar suna bayyana cewa ƙasar na yunƙurin sasanta ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Amurka domin ganin cewa ƙungiyar ɗin ta Hamas ta amince da ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Amurka ta gabatar a gabanta. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Masar, Badr Abdullati, ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar ta himmatu wurin ganin ta kawo sasanci tsakanin ƙungiyar Hamas da Amurka don tabbatar da cewa ƙungiyar ta Hamas ta amince da ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Amurka ta gabatar a gare ta tun kafin lokaci ya ƙure. Abdullati ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasarsa ta Masar tana aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Qatar domin tabbatar da cewa an samu sasanci domin amincewa da kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe tsawon shekaru 2 ana fafatawa. Abdullati ya bayyana cewa babban birnin ƙasar na Cairo ya ɗauki nauyin gabatar da wannan ƙuduri domin tabbatar da cewa an kawo ƙarshen yaƙin wanda ya ayyana shi a matsayin wani babban bala'i da ya ci rayukan fararen hula da dama tare da kawowar fallatsuwar bala'i, ma'ana kawowar rarrabuwar ƙara samun wasu rikice-rikicen a yankin na Gabas ta Tsakiya. A cewar Abdullati, ya bayyana cewa ƙasarsa tana taka wannan rawa ne shi sa har ta tsindima ƙasar Turkiyya wadda ta kasance mai matuƙar suka ga ƙasar ta Isra'ila, sannan sun sanya ƙasar Qatar kasancewar babbar abokiya ga Hamas domin tabbatar da cewa Hamas ta fahimce su wurin amincewa da yunkurin da ta yi watsi da shi tun a farko. Shirin wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar a kwanakin baya ya ƙunshi dakatar da hare-haren soji tsakanin ɓangarorin gabaki ɗaya, ma'ana tsakanin ɓangarorin biyu. Janyewar dakarun ƙasar Isra'ila daga wasu yankunan a cikin Gaza, ba da damar shigar da kayayyakin agaji cikin sauri, sannan daga bisani a fara tattaunawa yadda za a sake ƙara gina yankin Gaza. Sai da ƙungiyar ta Hamas ta yi watsi da wannan shiri, inda ta bayyana cewa shirin gaba ɗaya muradan cikin shirin suna goyon bayan ƙasar Isra'ila ne, ta yadda ba a faɗi yadda za a kawo ƙarshen mamaya da kuma ayyana kafuwar 'yancin ƙasar Falasɗina a hukumance ba. Ƙasar Masar ta kasance ƙasa mai taka muhimmiyar rawa a dukkanin cikin wata tattaunawa da ake tsakanin ƙasar da kuma ƙasar Isra'ila, kasancewar tana makotaka da yankunan na Gaza kuma ta kasance babbar abokiyar ɗasawa ga mahukuntan na Hamas. Abdullati ya bayyana cewa Masar ba za ta iya zama tana ci gaba da ganin ana ci gaba da zubar da jini a yankunan na Gabas ta Tsakiya ba, inda ta bayyana cewa abin ya kasance babban abin hatsari kuma ya zama wajibi a yi mai yiwuwa gurin ganin an dakatar da wannan mataki, inda ta bayyana cewa bata ga alamun dakatar da samun cimma matsaya a tsakanin amfani da ƙarfin soji ba, inda ta bayyana cewa tana ci gaba da aiki babu dare babu rana domin samar da tartibiyar hanyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. A halin yanzu baki ɗaya ƙasashen Tarayyar Turai da kuma yankunan Gabas ta Tsakiya sun yi maraba da shirin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar, sai dai suna fata tare da shakku akan cewa shin ko ƙungiyar mayaƙan ta Hamas ka iya amincewa da shirin. Sai dai sun a farkon gabatar da ƙudirin, ƙungiyar Palestine wato PIJ masu fafutukar jihadi a cikin yankin da Falastinawa kafin ma a kai ga ƙungiyar ta Hamas sun yi watsi da shirin, inda suka bayyana abin a matsayin wani ƙuduri da yake goyon bayan ƙasar Isra'ila kai tsaye, yayin da mahukuntan Hamas su ma a ɓangare ɗaya suka jaddada matsayinsu cewa ba su amince da wannan mataki ba, yayin da suka buƙaci a gyara wasu sashi na cikin kundin tsagaita wutar, yayin da ƙasar Isra'ila tun a farko ta tabbatar da cewa dama ƙungiyar Hamas ba za ta amince da wannan sharaɗi ba, kasancewa babu buƙatar kafo ƙasar Falastinu a cikin sharaɗin, sannan babu buƙatar janyewar sojin ƙasar Isra'ila na dindindin daga cikin al'amarin na yaƙin.